Matawalle. To ba mu san wace riba zai ci in an ce an kori Matawalle ba. Tunda dai ba kai PDP kake, ko cire Matawalle aka yi daga gwamna, ai ba za a ɗauko ka a yi maka minista ba. Ko wanda kake so ma a wa ministan ba a yi mashi. Tunda kai ba jam'iyya guda ake yi da kai ba. Don haka ni abin da nake magana shine, don Allah mu tsaya nan jihar, mu fahimci cewa ita hidimar siyasa dai ba a yin ta da ƙiyayya. Kuma an saba a saba, an saba a dawo a shirya, an saba a saba, an saba a dawo. Shi yasa idan Abdullahi Shamba ya hito yana maganganu, sai in ta mamakin shi, saboda ina ganin a cikin wannan jiha babu wanda ci ribar gwamnatin Matawalle wanda ya wuce Sani Abdullahi Shamba lokacin da yana gwamna. Shi ya sani kuma mu mun sani. Duk da yake mun shigo gwamnatin makare, amma dai mun san menene ke tsakanin Matawalle da Sani Shamba. Don haka ya kamata ya kama tsufan shi, ya kama girman shi, ya gano da cewa waɗansu maganganu ba nashi ba ne. Kamar yadda muke kira ga mai girma gwamna cewa shi ma ya kamata ya kama girman shi, ya kama matsayin shi. Ba aikin gwamna ba ne duk yana bisa hanya, in bai wanga kamfanin talabijin yana wanga. Kuma kawai ba abin da kake sai suka gwamna, sai suka Matawalle. Sun ce Matawalle ɓarawo ne, ya sace biliyan 70. To su yanzu biliyan nawa suka sata? To jama'a, assalamu alaikum. Jama'a, assalamu alaikum. Da farko zan miƙa godiyata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kawo mu wannan rana da za mu yi wannan tattaunawa tare da ku, bayan mun gabatar da irin wannan tattaunawa a Abuja, inda muka gayyato 'yan midiya na ɓangarori daban-daban. Na ga ya dace yanzu nan gida, ku da muke wannan hulɗa tare da ku koyaushe, kuma ya zama ba ku baya ga wannan ba, musamman 'yan online television da muke da su a wannan jiha. Da farko zan miƙa godiyata ga Allah saboda a kwanan baya da muka yi tattaunawa tare da ku, ina ganin 'yan online media na wannan jiha ban yi zaton sun wuce 10 ba a wannan lokaci. Amma alhamdulillah, na ga Allah cikin iyawar shi da yake hidimar tana samun karɓuwa, kuma mutane suna ƙara ilimi akan wannan hidima. Na ga yanzu hidimar ta ƙaru, akwai television stations na online da yawa yanzu wanda nake gani a Zamfara. Gaskiya wannan wani abin alfahari ne wanda ya kamata mu ƙara ƙarfafa muku a kan shi. A makasudin wannan taro na yau shine domin mu ɗan gabatar da wani bayani wanda zai ɗan wayar da mutane kawunan su dangane da ƙaryayyaki da shirme da mutane da yawa ke yaɗawa game da hidimar Bello Matawalle. Muna ganin wannan bai rasa nasaba da ƙila nasarorin da ake ganin ya samu. Mai girma minista ya zo a wannan jiha tamu inda ya kwana 5, kuma mutanen wannan jiha da yawa sun amfana daga wannan tafowa da ya yi, kuma nasarar da wasu suke ganin ba za a iya samu ba, an same ta a wajen wannan ziyara wadda ya kawo ma wannan jiha. To alhamdulillah, bayan ita ma ƙarin nasarori da ya samu ga sha'anin tsaro a cikin wannan jiha suna daga cikin abubuwan da na ƙara tayar ma da mutane hankali, musamman shugabannin wannan jiha. Mai girma gwamna Dr. Dauda ya sha maganganu akan sha'anin da ya shahi Matawalle. Ni ina ganin gaskiya a matsayin shi na gwamna na wannan jiha, bai kamata a yanzu ya mai da hankali akan sha'anin soke-soke ga mai girma minista ba. Na daidai, an shirya mutane tun farko kamin a naɗa Bello minista, kada Bello ya samu minista. An yi kamfen, an yi zanga-zanga, an yi tarzoma. Mai girma gwamna baya son Bello ya zama minista, kuma Allah cikin iyawar shi ya kasance aka zaɓe shi a matsayin minista a cikin wannan ƙasa. Wannan bai isa ba, aka rinka shiga cikin gidajen rediyo ana faɗin minista mai gajeren wando, mai murhun gawayi.
To, ni ina ganin duka wannan hassada ce da ya kamata mutanen Zamfara gaskiya ga yanzu ya kamata su batta. Na farko dai an yi ma Bello minista, kuma yanzu tsawon shekara 2 yana minista, yana kan wannan mukami, kuma duk soke-soken da ake yi har yanzu bai sa mai girma shugaban ƙasa ga ya dace ya sauke Bello Matawalle daga mukamin minista ba. Na ji daɗi da na ga wasu mutane suna maganganu akan wai me ke damun mutanen Arewa ne. Na ga Mahadi yana bayani na cewa tabbas 'yan Arewa mu ke taimakawa wajen kashe kawunanmu. Ba mai son ɗan uwan shi, ba mai son ƙara. Na farko dai mai girma gwamna yana ganin gwamna ne na jiha. To ina ganin in ma muƙami yake so na minista, ai yana iya aje gwamnan sai ya zo ya nemi muƙamin minista idan shi ya fi sha'awa. Amma koyaushe a ce magana guda, ka tafi Channels, ka tafi TVC, ka tafi AIT, ka tafi Arise, ka tafi Trust TV da NTA, babu wasu talabijin ta ƙasa da ba a tafi aka soki Matawalle, aka nuna ba a san shi, ya kamata a soke shi ba. To kuma fadar shugaban ƙasa yanzu karo biyu kenan tana fitar da sanarwa cewa zarge-zargen da mutane ke yi a akan da ake yi ma Matawalle cewa ko yana da alaƙa da 'yan ta'adda, duk wannan al'amari an riga an ƙare shi. Mai girma National Security Advisor na ƙasa Nuhu Ribadu ya ba da sanarwa, sannan mai magana da yawun shugaban ƙasa Onanuga ya ba da sanarwa cewa wannan zargi da ake mashi shirme ne, kuma kila bai rasa nasaba da nasarori da mai girma gwamna ke samu, musamman idan aka ce an ɗauki ɗalibai ko wasu mutane a cikin wannan ƙasa. Yana da amfani a cikin wannan hidima ta tattaunawa da kuma gano da samun sauƙi wajen sako a mutanen da aka kama. Ina ganin abin da aka yi a jihar Kebbi a Maga ya isa ya gaya mutane cewa hidima kuwa wata baiwa ce ta Allah. Na farko an sace ɗalibai a Niger 300 da wani abu, 350, kamin 50 su dawo. Jiya na ji an ce an sake sako 100. Mai girma minista ya zo cikin kwana 5 ya zauna a Kebbi, aka sako ɗaliban nan, kuma babu wanda aka riƙe a cikinsu. To wannan shine baiwa mutane. Yanzu ka auna da cewa kana da 'ya a cikin wannan tafiya, kuma aka ce kila kamata ya jirgi ya zo duk ya kashe su, har da ɓarayin da na kama su duk a kashe su. Akwai wata riba ciki? Ita irin wannan hidima hidima ce ta tattaunawa da bin hanyoyi domin samun nasara a ceto yara da rayukansu, ba wai a kashe su ba. Kuma a daidai wannan lokaci aka sace ɗalibai a jihar Niger, har yanzu maganar nan da nake da ku, kuma an tura wasu su je domin su karɓi waɗannan ɗalibai, amma an kasa samun waɗannan ɗalibai har yanzu. Kuma mai girma Bello Matawalle, maimakon 'yan Zamfara, wanda yake dukkan mafi yawancin sukar daga nan take fitowa wannan jiha tamu, maimakon su gode mashi su ƙara ƙarfafa mashi, a'a, sai suka ta daɗa dawowa, saboda ya zo jiha ya samu nasarar ziyarar da ya ta kwanaki, bayan ya koma kuma sai ga wannan hidima ta jihar Kebbi, ita ma an samu nasara. To shi da muke ganin kaman mutane abin bai musu daɗi ba, musamman shi gwamnan wannan jiha Dr. Dauda Lawal da kuma Dr. Abdullahi Sani Shinkafi. Ni mafi yawancin lokuta idan Sani Shinkafi yana magana, wallahi ni bana raba shi da ɗan bashi rawa. Saboda ita hidima ya kamata mutum ya san girma, ya san lokacin shi yayi na dakatar da wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba. Shi yasa nake ba da shawara ko ga mai girma gwamna su mai da wuƙaƙensu game da hidiman Matawalle. Na farko, Matawalle zai shiga wajen takarar gwamna, kuma duk mai takara an ce zai aje muƙamin shi cikin shekara mai zuwa, watan 2. To me suke wa sauri ne? Dukkanin abin da suke nema nan da wata 2 zai faru. In ana son Matawalle ya aje muƙamin shi don jihar Zamfara ta rasa, to ai su yi haƙuri, saboda nan da wata 2 ko 3 'yan takara masu neman gwamna za su aje muƙamansu. To me suke wa wani hankoron cewa sai Matawalle ya aje muƙamin shi? An yi abun nan shekara 2 ba a yi nasara ba, kuma ba nasara za a yi ba a har lokacin yayi.
Abu na biyu, mafi yawancinsu suna maganan cewa Matawalle bai da takardu na makaranta, yana da SSCE, bai da digiri ko bai da diploma. Duk wannan bai kamata ya damu mutane ba. Ina ganin a tsarin mulki na ƙasa, abin da ake buƙata ga ɗan ƙasa a wannan ya samu shine takardu na secondary school. Kuma takardunka na secondary school ba a ma ce sai ka ci ba. Abin da aka ce ka yi karatu har zuwa secondary school. Wani magana ci ko rashin ci kuma wannan wani abu ne na daban. Amma duk abin da za ka iya kasancewa a Najeriya, abin da ake buƙata, minimum qualification da ake nema ga 'yan ƙasa shine ya zamana suna da ilimi na secondary school. Kuma Matawalle yana da shi. Kuma Matawalle ya zauna a majalisar tarayya tsawon shekara 12. Duk wannan hidima bata taso ba da wannan soke-soke. Har ya gama zaman shi a majalisa shekara 12, ai babu wanda muka ji an ce ya ce Matawalle ya aje muƙamin shi ko takardun shi ba su cancanta na ya je majalisa ba. Amma dai kamar ka a yi mashi minista. Wasu ma cewa suke sai mutum ya zama soja, sai soja ya kamata a naɗa muƙamin minista na tsaro a wannan ƙasa. To a tarihin Najeriya ina ganin mafi yawancin al'ummar da suka jagoranci ma'aikatar tsaro duka farar hula ne. Dukkaninsu a nan jiha kun shaida muna da su, muna da soja, muna da farar hula, a wasu jihohin ma kun sani. To menene kuma zai damar da mutane na cewa sai mutum ya yi soja sannan ya yi? Ko wani Ribadu ma da aka naɗa shi National Security Advisor, ai cewa aka yi ba soja ba ne, sojoji aka saba ajiyewa wannan wurin. Amma yanzu da nasarorin da ake samu da tattaunawa, shi fa hidimar ta yaƙi, ina son mutane su gane, babu sadda yaƙi ke ƙarewa cikin yaƙi, wallahi sai an tattauna. Don haka tsari na sulhu ga sha'anin tattaunawa da kuma kawo ƙarshen yaƙi shi tabbataccen abu ne. A musulunci ma kuma ai an ce as-sulhu khair, ko? Ina jin ga su Malam Buhari na malamai sun san wannan. Duk abin da za a zo a tattauna in dai na neman maslaha ne, ni ina ganin babu wata illa a cikin a ce ko wannan gwamna namu na Dauda da yake maganan shi baya sulhu, baya son a yi sulhu. Ina son in tambaye ku, kwanan nan wasu ƙauyuka na Maradun gama Giwa, wallahi naira miliyan 50 aka biya domin a samu zaman lafiya a cikin wannan yanki. Gwamnati bata shigo ba, amma su mutane ba su da mahita. Dole sai sun je sun. Ni ƙauyenmu na Gidan Goga, wallahi sai da muka kai ma ɓarayi naira miliyan 120, sannan aka bar mu muka shiga gonakinmu muka ɗebi abin aikin mu shekaru 2 da suka wuce. Kuma lokacin mulkin Dauda. Kuma ƙauye nawa a yanzu suke tattaunawa ga hanyoyi ma da ake bi yanzu? Misali daga nan Gusau ko Ƙaura zuwa Shinkafi, ai mutanen Shinkafi tattaunawa suka yi da su da wanda ake ganin 'yan ta'adda, sannan suka ba da dama a rinƙa bin wannan hanya. Da ba a yi wannan tattaunawa ba, lokacin da yarjejeniyar ta walwale, ai hanyar Shinkafi ba mai iya binta. Ana maganar cewa Matawalle ya ce wai Hillani ba ɓarayi ba ne. Abinda Matawalle ya ce nake so in mutane su gane akan wannan shine ba dukkanin Fulani ba ne masu laifi. Kamar yadda ba kowane ɗan ƙasa ne mai laifi ba, haka nan Hillani ma ba kowane su ne mai laifi ba. Shi bai ce wai 'yan ta'adda ba masu laifi ba ne, amma akwai mutanen kirki a cikinsu wanda ya kamata mutane su gane cewa kada su rinƙa kafatanin nuna Fulani a cewa a matsayin ɓarayi a cikin wannan ƙasa. Ba abin da ake magana kenan ba. Masu laifi suna nan a cikinsu, kamar yadda muke da masu laifi a cikin Hausawa, muke da masu laifi a cikin Inyamurai da Yarbawa a cikin wannan ƙasa. Kuma ina son ku gane wani abu. Tun lokacin da Matawalle ya zama minista, yarjejeniya nawa aka yi a cikin wannan ƙasa na ceto yara 'yan makaranta da aka sata a cikin wannan ƙasa? Ai an ɗauki ɗalibai 350 a makarantar 'yan mata ta Ƙanƙara a cikin wannan ƙasa, kuma ba jihar Zamfara ba ce, jihar Katsina ne. Mai girma Matawalle ya zo ya zauna ya dage ta hanyoyin da yake bi da tattaunawa da ake yi da gwamnan Katsina a wannan lokaci da gwamnatin tarayya, kuma Allah ya taimaka aka samu sako waɗannan ɗalibai har 350 a cikin wannan ƙasa. Da a ce mutum na da 'ya ko ƙauna ko ƴar uwa a cikin wannan, ai ba zai ce wai shi baya son a tattauna ba. Ya son duk a kashe ɓarayi, su ma ɗaliban da aka ɗauka su ma a kashe su. Babu riba a cikin wannan. A nan jiha an ɗauki ɗalibai a Jangebe kuma aka karɓo su, an ɗauke su a Ƙaya aka ɗauko su. To Shin shi wannan hidimar ta tattauna da ake yi ita ce abba a so? To in ba a tattauna ba, kamar yanzu nan jihar da ba a tattauna, wacce riba aka cimma? An daina ɗaukar mutane a wannan jiha, an daina kashe su, har cikin Gusau an saba ɗauko shigowa a ɗauki mutane. Kuma an ce babu sulhu, babu sulhu. To in babu sulhu, menene ka taho da shi na gyara wannan ɓanna? Ka zo ka yi ƙungiya NCPG a cikin wannan jiha, su nawa aka kashe yanzu kafa wannan ƙungiya? Haƙoƙansu nawa kake biya wanda zai sa su samu karsashi da ƙwarin gwiwa na tsayawa su yi faɗa domin su kare al'umma a cikin wannan jiha? Ba yi. Amma kuma koyaushe maganganu ake waɗanda abba na fahimta ba, kawai na hasada. Abdullahi Sani Shinkafi a wani lokaci a cikin wannan jiha ba shine shugaban tattaunawa da barayi ba? Bindigogi nawa Shamba suka anso a cikin wannan jiha lokacin da Matawalle yana gwamna? Guda nawa aka yi a cikin wannan jiha? Babu adadi. To yanzu shine kawai don an samu saɓani sai ka dawo ka ce duk duniya ba mutumin banza irin Matawalle. Shi wancan alherin wanda aka yi maka a baya wanda ka manta da shi saboda kana butulu. Kamar yadda na ce, ni ban raba Sani Shamba da ɗan Bashirwa ba. Ba na ɗaukar Sani Shamba yana da cikakken hankali. Don wasu abubuwa da Sani Shamba ke yi, wallahi mai hankali bayan su. Don mutum kowaye shi bai kamata ya manta alheri ba. Ai mu da yawa mutane suna ce, a kaji Dan Maliki wanda aka kai gidan yari yanzu ya dawo yana tahiya tare da Matawalle. To ita yafiya a cikin rayuwa menene illarta? Ba ta da wata illa. Musamman in mutum shi ya yarda da cewa i kai ni na yarda zan yafe ma wane wanda muka samu saɓani da shi. Me zai hana Sani Shamba ya zo duk tunanin da yake da ganin da yake ya mishi laifi a taro a yahe mu juna, tunda ya ce ba APC zai bari ba? Duk da yake mun san duk kuɗaɗen da Abdullahi Sani Shamba ke amfani da su yanzu a cikin wannan jiha yana ɓata sunan Matawalle, gwamnatin Dauda ce ke bashi a cikin wannan jiha. Kuma yana ganin ku ne kuka kawo labari yan online media na wani yaro da aka ce an bashi naira miliyan 500. Kuma ire-iren su guda nawa, ƙungiyoyi guda nawa muke da su a Abuja wayanda aikin su kenan na ɓata suna? Kuma ba wanda ake so a ɓata sunan shi sai Matawalle. Ai akwai ministoci da yawa a Najeriya. A'a, saboda dai mu nan Zamfara ba mu ƙaunan namu, muna hassada shi, kuma muna son kowa ya koma baya a cikin wannan jiha. Don haka al'amarin yake, ana son kowa ya koma baya. Duk abin da ya taso a Zamfara ba a taɓa ƙare shi lafiya ba, ba taɓa ƙare shi lafiya ba. Ina ganin ko yanzu duk list ɗin da muke da shi na ambassadors a Najeriya, ai Zamfara ɗaya ce ba ta da wakilci, saboda baƙar hassada da rashin ƙaunar juna. Inda ake bada mutum biyu ne, sai ka iske an bada mutum guda. Wani wuri da ake bada mutum uku, Zamfara da guda za ta tashi, saboda babu yarda, babu fahimta, babu soyayya. Ko a cikin 'yan jam'iyyar ma, yanzu na a cikin jam'iyyar mu ta APC, ai akwai ƙiyayya da rashin yarda da juna da rashin ƙauna da juna, ko babu ta? Ko mun sha gaya musu cewa muddin ita siyasa ba zauna ta yi ta daidaita ba. Yanzu me ke faruwa a cikin PDP? Lokacin da aka fara mulki a wannan ƙasa, PDP tana da gwamna 15, amma mai ƙiyayya da hassada yanzu ta jawo masu, ina ganin gwamnan su ya wuce biyar? Bai wuce biyar ba. Saboda shi rikici da fitina cikin gida a hidima ta siyasa tarwatsa jam'iyya yake. Don haka zan yi amfani da wannan dama, duk da yake wannan press conference akan Matawalle muka zo mu yi shi, shine mu ƙake kira ga 'yan jam'iyya su tsaya su. Na ji daɗin abin da na gani jiya. Dama mun gaya musu cewa PDP a wannan jiha tana bisa hanyar mutuwa, don abubuwan da ke faruwa sun nuna a zahiri cewa ƙarshen ta in Allah so yadda za ta mutu. Na ga wani ciyaman jiya da aka karɓa na mazaɓar Ƙauren Namoda. Akwai su ciyamomi da yawa wanda sun gaji da tafiyar kuma suna son su batta. Saboda mu dai misali 'yan cikin wannan jiha, ba hana mutanen Gusau ba, amma dai mu ba mu san amfanin wannan gwamnati ba ta Dauda Lawal, don ba mu ga aikin da ta yi mana na alheri a ƙananan hukumomin ba. Kila ku 'yan Gusau ta yi muku. Don haka ni abin da nake magana shine mu tsaya mu daina hassadar juna, mu yi haƙuri. Matawalle nan da 'yan watanni kaɗan zai sauka daga muƙamin shi na minista, duk da yake mutane ba so suka yi wai a kai ga wannan gaɓar ba. Abin da suke so, musamman gwamna Dauda Lawal, shine a ce an kori ku, ku je ku yi hukunci. Dukkanin kuɗaɗen da ake badawa na ƙananan hukumomi a cikin wannan jiha, babu kwabo wanda ke zuwa ga ƙananan hukumomi. Kuma muna samun kuɗi sun fi biliyan 30 na ƙananan hukumomi a kowane wata.
Akwai ƙaramar hukumar mulki da ke samun biliyan 2, akwai masu samun biliyan 3, wasu na samun biliyan 1. Su ne ake tattarowa gwamnan Dauda ya karɓe kuɗaɗen ya ba ƙananan hukumomi miliyan 20. Kuma shi yasa wannan fitina ta banditry ta yawa a cikin wannan jiha, saboda haƙoƙan da ya kamata a basu ba a basu, kuma kuɗaɗen jiha kuma an riƙe. A tarihin nan arewa ban taɓa jin inda aka ce an ba da kilomita ta titi a kan biliyan 4 da miliyan 500 bai, wallahi sai Zamfara. Ko Legas da ake ruwa sama ruwa ƙasa, a yi ruwan sama hadama ta taso, kuma suna bakin teku, ba mu taɓa ganin an ce kilomita guda ta titi wai ta kai biliyan 4 da miliyan 500. Saboda aikin da ya ciyawa tractor biliyan 44 a cikin wannan gari, daga bakin zuwa airport zuwa ina, zuwa gidan dawa, abin da ya bada shi kilomita 11 ne. Duka wannan titin an ba da shi akan kuɗi naira biliyan 44. Idan ka lissafa kowane kilomita guda na titi, abin da zai kama maka biliyan 4 da miliyan 500 a Gusau, a Zamfara. So wasu abubuwa ya kamata mutane su gane, duk fitintunun ma da muke samu a yanzu, wallahi sanadiyar riƙe kuɗaɗe ne na wannan jiha da kuma ƙananan hukumomi. Shi yasa fitina ta yi ma wannan jiha yawa. Ba a taɓa lokacin da Zamfara ta samu kuɗi na tashin hankali ba irin lokacin Dauda Lawal. Amma yanzu ana ba ku ruwa na sha nan garin? Ni yanzu da duk ruwa na suka ƙare nan gida, tanki ke kawo mana ruwa sahi duk naira miliyan 25,000 nake biyan tanki, ana kawo mana ruwa duk sati. Kuma akwai ruwan, amma saboda sakarci da rashin sanin aiki na shugabannin gidan ruwan da kuma ita kanta gwamnati, an kasa tsayawa. Wai tun lokacin da gwamna Dauda Lawal ya taho, shekara 3 Gusau tana cikin fitinar ruwa, kuma ba ƙare ta ba har yanzu. Sannan a zo an ce wai a ceci al'umma, a yi ma mutane rescue. To ba mu san wani irin rescue ake son ake magana ba. Mutane a Zamfara mutuwa suke. Rashin ruwa nan Gusau, kwalarar da aka yi a Zamfara a bana, an shekara 10, in an tara kwalara ta shekara 10 da aka yi a cikin wannan jiha, wallahi ba ta kai kamarin kwalarar da aka yi a wannan shekara ba. Maganin zawo ba mu san adadin abin da muka sai muka aika mutane a cikin wannan jiha ba, APC da kuma mukarrabanta. Ina gwamnatin take? Me take yi? So ya kamata mutane su zama masu hankali ga abin da ya kamata a yi, amma ana karkatawa, ba wanda a gaban su sai Matawalle. Shi ne bai musu daidai ba, shi da ake so a kora minista, shi ne bai iya ba, shi ya ci kuɗi. To ku je ku akan hukunci yanzu. Da Matawalle da ya gwamna shekara 4 da yanzu wanga wanda ya shekara 2, wane ne ya fi sata kuɗin mutane? Ni na yi imani da har ga Allah Dauda ya fi shi. In ma Matawalle ya sata, tun ni ba ni da shaida akan wannan. Da haka ni abin da nake magana, don babu sata ga zahiri irin ka ce ka ba da kilomita guda na titi akan kuɗi naira biliyan 4 da miliyan 500. Sata ce. Kuma satar da ake yi ba ma 'yan jiha ke amfani da ita ba. Ba na ga mutane suna ta magana kan cabals da ake da su ba, baƙi wayanda suka zo suna sace muku kuɗi, kuma kun kasa magana. Ba abin da kuke sai ƙiyayya da 'yan uwanku da rashin ƙaunar juna tsakaninku. Haka ake gwamnati? Da kun motsa ku buɗe baki, ƙaramin minista, minista mai ƙaramin, to me ya tsare muku? Kai ka tsaya ka ji da abin da kake yi kana gwamna. Ai ka san akwai haƙoƙa na al'umma da ke kan wayarka. Me kai a kansu? Akwai matsalar ruwa, akwai matsalar wuta, akwai matsalar rashin zuwa gona a noma, akwai hidimar kasuwa. Tunda aka zo, naira nawa kuka ji aka ce an ɗauka an ba ɗan 'yan kasuwa a cikin wannan jiha a matsayin tallafi? Feeding ɗin da ake na ɗalibai, tun da Dauda ya taho ba mu da boarding school ko guda a cikin wannan jiha. Don haka ɗan abincin da ake ba ɗalibai wanda ke ɗan ƙara ƙarfafa musu na su je makaranta babu shi. Don haka enrollment namu na ɗaukar ɗalibai ya yi ƙasa, ya ruguje, saboda babu tallafin da ake ba mutane. To ina ganin ya kamata in dakata haka nan, in akwai masu tambaya za su iya yi, amma dai ina son in gaya muku cewa lokacin da Matawalle ya yi gwamna, ainihin mun san da cewa sai da aka yanke network a cikin wannan jiha tsawon wata 2, saboda kada ya zamana an samu hanyar da infomomi waɗanda ke hulɗa da ɓarayi su samu hanyar magana da su, ko a samu yadda za a yi yarjejeniya na tsakanin in an ɗauki mutane da za a yi mutane yarjejeniya a anso su a nan jihar.
Sai da muka zo nan jihar ba ya ɗauko itace ma daga daji a kawo su nan, saboda an sa doka da kuma dokoki da ake sawa na hana yawo koyaushe a cikin wannan jiha, musamman da daddare. Amma yau gashi ana zuwa cikin birnin Gusau, tsakiyar birnin Gusau. Yanzu in ka ce za ka je dan ka zauna, to sai dai ka dai rayuwarka sai ka san yadda za ta kasance. Ko ka ce za ka zo nan, me suna wannan gabas ga bypass ɗin nan, Tsauni, ka ce za ka zauna nan, ko ka ce za ka zauna duk ƙauyukan da ke kewayen garin nan, babu wanda za ka zauna idon ka rufe lafiya lau. Nan jihar mun san sadda aka hana sai da mai ga barayi da kai musu kaya da ɗauko itace daga daji, saboda an fahimci da cewa su kansu masu ɗauko itacen wani lokaci suna ɗaukar kayayyakin da suke kai wa barayi a cikin daji. To amma duk tsare-tsare ne kuma sai da aka yi shekara 1 da wata 6 a wannan jiha ba a samu labarin an ɗauke wani ba ko an kashe wani lokacin da ake wannan maganar sulhu. Amma yanzu nan ina ganin ko ran da Dauda aka rantsar da shi a matsayin gwamna, an ɗauki mutane, an kashe mutane. Shekaran jiya ba mun rasa wani ɗan siyasar mu nan na APC, Umar S Fada, Allah shi mashi rahama, barayi suka taso suka kashe shi. Ina ganin ko jaje gwamnati ba ta yi mana ba har yanzu, kuma dama ba jajin take ba ko ina. Da wannan zan takaita a nan. Ina fatan wannan bayanai da muka yi za su ƙara taimaka domin su wayar mu da mutane kai akan hidimomi da ake yi na sha'anin tsaro a cikin wannan jiha da kuma wannan ƙasa gabaki ɗaya. Bello Matawalle tunanin shi shine ya za a samu zaman lafiya a cikin wannan ƙasa. So magana ƙiyayya da hassada, dole duk muna shawartar mai girma gwamna ya dakatar da wannan, ya fuskanci abin da ya kamata na jama'a wanda ke kan wayan shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Daɗe, sunana Buhari Sani, mamallakin mujallar TV. Ka maimaita kalmar sulhu da yawa a cikin maganganunka. Kuma shekaru 25 zuwa 30 da suka wuce kana cikin masu ba da shawara ko kana cikin wanke ko ba. Za mu ce kamar kana cewa sulhu shi kaɗai ne hanyar da za a bi a yaƙi 'yan ta'adda hannu?
A ban ce ba. Yana ɗaya daga cikin hanyoyin da za a iya bi. Abin da na yi bayani kenan. Dama shi sha'anin yaƙi ai ana tafiya da ƙarfi da kuma kyautatawa. Kuma idan ƙarfin ya kasa samuwa wanda ake so, kamar yanzu a Najeriya, kaga ai ba za ka ce wai ana iya yaƙa 'yan ta'adda ko ina a cikin wannan ƙasa ba, saboda yawan su da kuma fitinar su. Don haka akwai inda sulhun ne kai zai iya magance wannan matsala. Tsakani da Allah mun san wannan.
Akwai magana da kai ta wato gwamnati ta kasa ta jihar Zamfara akan tsaro. Mutane dama suna sauraron wannan za su ce ana faɗa musu aikin gwamnatin tarayya. Me za ka ce?
A aikin gwamnatin tarayya wajen tsaro?
Samar da tsaro, eh.
Shi ne, ai kai ma kanka ka san an samu sauƙi. Yanzu misali ka kwatanta shekara 6 ko 4 da suka wuce, me ke faruwa a Borno? Ba bama bamai ke tashi a cikin ina a cikin wannan jihohi ba, da Borno da Yobe? Ba an yi lokacin da ba ka iya tafiya daga Kaduna zuwa Abuja ba? Amma yanzu ƙarfe 3, 4 sai mutane su bi hanya daga Abuja zuwa Kaduna. Nan ne jihar Zamfara ba a samu sauƙi ba saboda gwamnati bata muhimmantar da abun ba. Tunda hanyoyinmu da muke bi a da, yanzu ai mafi yawancin su ba su biwa. Yanzu ya kake biyan hanya daga nan zuwa Sokoto? Kana bin ta cikin kwanciyar hankali? Ko wannan hanya yanzu da aka ce an buɗe daga Ƙauren Namoda zuwa Jibiya, ba mutane ne suka taru suka yi sulhu da ɓarayi ba har aka buɗe hanya da ana iya zuwa yanzu? Kana iya bin hanya daga Mayanci ka je Gumi? Tsakani da Allah, duk wagga magana da nake muku, so nake ku tsaya ku fahimci tsakani da Allah me ke faruwa a wannan jiha. Yanzu ba za ka iya bin hanyar Faru zuwa Koloni ba, ba za ka iya ba. Kuma lokacin da Matawalle ya bar gwamnati, duk hanyoyin nan suna biyuwa. Yanzu ba su biyuwa. Kuma ana ta maganar cewa tabbas an samu sauƙin tsaro a cikin ƙasa, amma ba a jihar Zamfara ba. Ga zahiri abin da muke gani.
Sunana Abdulmalik Sa'idu, mamallakin Maiduguri TV. A tambaya ta a nan ita ce, mai girma SA, a kasancewar shi Bello Matawalle shi ne ƙaramin ministan tsaro a Najeriya, kuma ana ganin cewa a jihar kusan yanzu yanayin da ake ciki tana cikin matsalar tsaro kamar yadda ka faɗa. A dan me bai mai da hankali ga jihar Zamfara kacokan kamar yadda?
To ai shi minista fa duk ƙarfin shi, duk iya aikin shi, ba zai iya yin aiki ba tare da haɗin kan gwamna a cikin jiha ba. Gwamna shi yake da jihar shi. In yanzu ana son a ƙaro sojoji nan, ai gwamna shi ke ba da wurin da za su zauna. Kuma shi ke taimakawa da abubuwa na yau da kullum da sojoji za su rinka amfani da su. Ai a wani lokaci Matawalle ya zo abin nan, ya zo Maradun. Ya yi maganar cewa Navy suna son su kawo base a Zamfara, kuma ya rubuta ma gwamna tsawon shekara guda, gwamna babu response, wanda ake so, tunda muna da barayi da yawa bayan ruwa a Maradun, wanda idan da za a samu wannan base ko ta cikin dam ɗin nan, Air Force Navy za su iya shiga su yi yaƙi da barayi a bayan ruwa, amma aka kasa samu. So shi minista fa ba abin da yake iyawa ga hidimar tsaro a cikin jiha in ba tare da haɗin kan gwamna ba. Don haka tunda gwamna bai bashi, shi gwamna wani nan Zamfara bai ma yarda da cewa wai shi Matawalle minista ba ne, ce ake wai minista mai gajeren wando. To a Najeriya ai a cewa ake Minister of the Federal Republic, whether you are ko ƙarami kake ko babba, minister kake of the Federal Republic. So rashin sani ne da ƙiyayya ke sa ana cewa wai minista mai murhun gawayi, ko da ke wannan gaskiya ana ganin kamar shirme ne. Duk 'yan jaridan ma da ke wannan magana da shi kan shi gwamna, in ma akwai shi ko kuma makaraban shi da ke wannan magana, rashin dattako ne da rashin sani ya kamata. Don mutum ya kamata ka kimanta shi, ka darajanta shi, don ba kai ka ɗaukaka shi ba, Allah ne ya ɗauka shi. Kamar gwamnan ku ne yanzu a zo ana gaya mishi maganganu ko ana ba shi sunaye waɗanda ba su dace ba. Mu ai ba mu yin wannan. Mu abu da muke yi shi da mu fito mu faɗi gaskiya, ko da ba ta yi mu kowa daɗi ba. In dai gaskiya ce za mu faɗi ko mutane su gane cewa gaskiya ce, wallahi ni bana damuwa da faɗinta. Zan faɗe ta ko da ran kowa zai ɓaci.
Wannan
Ƙarshe, da ƙarshe, kana ganin ba a iya sasanta tsakanin gwamna da minista?
Ya za a yi a sasanta? Tsawon shekara 2.5 gwamna ya kasa zuwa wurin Matawalle. Ya je Ministry of Defense, ya tafi wurin Badaru. To yau an ɗauke Badarun, ba mu san gobe gawa zai ji ba. In ka je wurin Christopher Musa, mun yarda da cewa an cire Badaru an sa Christopher Musa, kuma mun san da cewa soja ne wanda mutane 'yan Najeriya suka yi baƙin cikin saukar shi ma daga Chief of Defense Staff. Ashe ɗaukaka tana ta a baya, aka yi mashi minista kuma babba. To ai minista da ƙarami da babba a Najeriya duk ɗaya ne, kuma dole su yi aiki tare idan suna son nasara. Don haka shi Christopher Musa muna mashi fatan alheri, kuma muna fatan za su tsaya su yi aiki tare da Matawalle, amma ina.